المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, babban masallacin Juma'a da ke nan Jami'ar Bayero a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 3 ga watan Zulhijja, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda kuma ya zo daidai da 20 ga watan 5 miladiya ta 2026. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin wannan littafin mai suna Al-Fawaid, wallafar al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan kuma shine darasinmu na 78 a cikin wannan littafi, inda za mu tashi. Daman an ja bakin, kuma gashi masu jan bakin duk suna da uzuri, ba su samu shigowa ba. Saboda haka za mu ci gaba daga gurin da muka tsaya wancan karan. Malam yake cewa: ya mukhannatha al'azmi, aina anta? والطريق طريق تعب فيه آدم وناح لأجله نوح ورمي في النار الخليل وأضجع للذبح إسماعيل وبيء يوسف بثمن بخس ولبث في السجن بضع سنين ونشر بالمنشار زكريا وذبح السيد الحصور يحيى وقاس الضر أيوب وزاد على المقدار بكاء داود وسار مع الوحش عيسى وعالج الفقر وأنواء الأذى محمد صلى الله عليه وسلم. تزهى أنت باللهو واللعب؟ فيا دارها بالحزن، إن مزارها قريب ولكن دون ذلك أهوال. بل يا مخنث العزم، يا كي مي رونانير zuciya, mai raunanniyar niyya, aina anta, ina kake, kana ina? والطريق طريق تعب فيه آدم, hanyar nan hanya ce da Annabi Adam ya wahala a cikinta. Wa naha li ajlihi Nuhun, hanya ce da Annabi Nuhu yayi kukan bakin ciki saboda ita. Warumiya fi an-nar al-khalil, aka kuma jefa Annabi Ibrahim badadayin Allah a cikin wuta a sanadiyarta. Wa udji'a lidhabhi Isma'ilu, aka kwantar da Annabi Isma'ilu dan a yanka shi. Wa bi'a Yusufu bi thamanin bakhsin, aka sayar da Annabi Yusuf da ‘yan kuɗi kaɗan. Wala bitha fi sijni biɗa sinin, ya kuma zauna shekaru, ya zauna shekaru masu yawa a cikin kurkuku. Wa nushira bil minshari Zakariya, aka tsaga Zakariya gida biyu da zarto. Wa zubiha as-sayyid al-hasur Yahya, aka yanka shugaba mai kame kai Annabi Yahya. Wa qasa durra Ayyub, Annabi Ayyub ya sha fama da cuta. Wa zada ala al-miqdari buka'u Dawud, kukan Annabi Dawud ya wuce gwargwado. Wa sara ma'a al-wahshi Isa, Annabi Isa yayi tafiya tare da namun daji. Wa alaja al-faqra wa anwa' al-adha Muhammadun sallallahu alaihi wa sallama, Muhammadu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama yayi fama da rashi da kuma nau'ukan cutarwa. Tuzha anta billahwi wal la'ib, kai sai a riƙa saka alfahari ko ka riƙa alfahari ta hanyar wargi da wasanni. Kamar yadda muka fara karatu a cikin wannan magana ta Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah, wadda asalinta ya ɗauko ta ne daga maganar Ibn al-Jauzi a cikin littafinsa Al-Mudhish. Asalin maganar tana cikin littafin Al-Mudhish na Abul Faraj Ibn al-Jauzi alaihi rahmatullah, a shafi na 291. To wannan maganar Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yana magana ne da kai mumini wanda ka yarda da Allah, ka yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka yarda da Alqur'ani, ka yarda da ranar lahira, ka yarda cewa akwai mutuwa, akwai hisabi bayan mutuwa. Da kai da Ibn al-Qayyim yake magana, musamman ma lokacin da ka samu kasala, ka samu mutuwar jiki, ka fara sanyi a cikin tafiyar Allah subhanahu wataala, a cikin tafiyarka zuwa ga Allah subhanahu wataala, hidimtawa addininka, bautawa Allah subhanahu wataala, rauni ya fara kan maka, kasala ta fara cin maka a tafiyar da kake yi zuwa ga Allah subhanahu wataala. To ka sani cewa ita damar hanyar, wannan hanyar ita ce hanyar yi wa Allah subhanahu wata'ala biyayya sau da ƙafa da riƙo da addininsa. Ba fa hanya ce da take a shimfiɗe da kafet-kafet ba, ka tafi ana watsa maka furanni. A hanya ce wacce take ƙunshe da wahalhalu, sai ka yi juriya, ka yi faɗa da zuciyarka, ka yi faɗa da shaiɗaninka, ka yi faɗa da shaiɗanun 'yan duniya, ka yi faɗa da ƙyalƙyalanta. To nan ne sannan ne za ka iya samun galaba ka kuma iya kaiwa ga inda kake hari ka kai, wato ka samu yardar Allah subhanahu wata'ala, ka samu gidan aljanna. Ibn al-Qayyim ya fara cewa ya mukhannath al-azm, ya kai mai matacciyar zuciya, mai raunananniyar zuciya, wadda ta cika da kasala da mutuwa, zuciyar da ta yi rauni, ta zama wato a cikin zukata kamar ɗan daudu a cikin maza. Ta al-mukhannas ne ɗan daudu wanda yake ƙoƙarin ya koma ya mayar da halittarsa irin ta mace, maganarsa ya siranta ta, ya makale ta, ya mai da ita irin maganar mata. Haka nan tafiyar sai ya dinga kwarkwasa irin tafiyar mata. To kaga yana ƙoƙarin ya canza halittar da Allah ya masa ta ɗa namiji, wacce ita ce mafi ƙarfi, wadda take da ɗaukaka a cikin halittu tsakanin ɗa namiji da mace. Allah subhanahu wata'ala ya fifita ɗa namiji da ƙarfin jiki da kazar-kazar da karsashi da kuzari, ya fifita shi da ainihin juriya da barazana, amma yake so ya canza halittarsa, ya mayar da ita ƙasa, ya koma ya zama wani ruwa-ruwa, ya koma ya mai da kansa wani lallausa, wani lusari. To haka zuciyar da take taka raya, zuciyar da ta yi rauni a cikin zukata, ita ma kamar ɗan daudu ne a cikin maza. To wannan shine ma'anar tashbihin, ya kwatanta da al-mukhannath. Al-mukhannath shine al-mutashabbihu bin nisa'i min ar-rijal fi lin al-kalami wa takassur fi al-mishya, sauran abubuwa irin wannan. Yake cewa aina anta, kana ina ne kake irin wannan tafiya kamar ba kai ba, kake tafiya laƙaƙe laƙaƙe, babu kuzari, tafiyar da ake yi zuwa ga Allah subhanahu wataala, kake cike da tsoro da fargaba. Ka sani at-tariqu tariqun ta'iba fihi Adam, hanya ce fa da take mai cike da wahalhalu tun farkon halitta. Ɗan adam na farko da Allah ya halitta, haka ya zo ya samu wannan hanyar. Ba kuma shi kaɗai ba, haka annabawan da suka biyo bayansa, wanda su ne afdalul khalqi, su ne fiyayyun halittu, haka duka suka zo suka sha wahala a cikin bin wannan hanya. Idan har kana so ka kai ga cimma buƙatarka a cikin bin wannan hanyar, to dole sai ka dage, ka yi haƙuri, ka fuskanci kowane irin ƙalubale, ka yi tsayuwar daka, ka fuskanci dukkan wasu wahalhalu, ka mai da su ba komai ba, sannan za ka yi nasara. In ba haka ba, shaiɗan zai yi nasara a kanka. Ya nuna mana cewa tun mutum ɗan adam na farko da Allah ya halitta shine Annabi Adam, wanda yake da daraja da matsayi a gurin Allah subhanahu wata'ala mahaliccinsa. Tun daga lokacin halittarsa Allah ya nuna masa matsayinsa, Ya halicce shi da hannayensa, ya kuma busa masa ruhinsa, ya sanya mala'iku waɗanda su ne mafi ɗaukakar halittarsa, mafi karamci a cikin halittarsa, ya sanya su su yi masa sujjada, sannan ya kai shi gidan aljanna. Ya ce, to, ga maƙiyinka nan shi ne Iblis, wanda ya nuna maka ƙiyayya tun a karan farko, tun ba a je ko ina ba. Ce, inna hadha aduwwun laka wa li zawjika wala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Ga wannan nan Allah ya nuna shi, haza gashi nan, gashi nan maƙiyinka ne da kai da matarka, kada ku yarda ya fitar da ku daga aljanna, za ku wahala. Allah ya shigar da shi aljanna, ya hore masa dukkan wani abin da yake buƙata na jin daɗi da hutu, ba ya da matsala game da abin da zai ci, ba ya da matsala akan abin da zai sha, ba ya da matsalar sutura, ba ya da matsalar inuwar da zai huta, ɗakin da zai kwanta, dukkan bukatunsa Allah ya hore masa. Na laka alla tajua fiha wala ta'ra, wa annaka la tazma'u fiha wala tadha. Ce gashi nan na yarje maka, ba za ka ji yunwa ba a cikin gidan aljanna, ba za ka yi tsiraici ba, ba za ka ji ƙishirwa ba, sannan ba za ka ji zafin rana ba, wato zafin rana ba zai ƙona ka ba, ba za ka yi fama da zafi ba, ballantana ka yi ta fifita kana fama da zafi, ba wuta, ba waye, ba waye, duk ba ka da wannan matsala. Saboda komai kana da garantinsa, an lamunce maka komai. To amma maƙiyinsa sai da ya yi dabara ta hanyar wasuwasi da yaudara da ƙarya da rantsuwa da Allah, abin da shi Annabi Adam bai taɓa tsammanin cewa akwai wani mahaluki da zai rantse da Allah yana ƙarya ba, yana maƙaryaci ya rantse da Allah. Shi a lokacin ba ya da wannan tunanin, ya ma masa rantsuwa da Allah, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Ƙarshe ya ruɗe su, ya zira su. To tun daga lokacin da suka fara biyayya ga shedan, suka saba wa umarnin Allah guda ɗaya tak na cewa kada ku ci daga wannan itaciya. Suna saba wannan umarnin, fa akala minha fa badat lahumu sawatuhuma. Daga nan suka fara ganin matsalar rayuwa. Suturar da take jikinsu sai ta zube, al'aurarsu ta bayyana. To fa daga lokacin ne suka gane cewa lalle sun yi abin da ba daidai ba, sun tafka kuskure. Allah ya saukar da su gidan duniya. To daga nan kuma tafiyar wahala ta fara. Abinda da aka lamunce musu suke da garantinsa, ba su da wata, ba su ba wata wahala da za ta fuskance su a kansa. Abinci da abin sha da wurin kwana da matsuguni da lafiya, duk a wancan lokaci da suke gidan aljanna an lamunce musu waɗannan, wannan ba matsala ba ce. Yanzu kuma waɗannan abubuwa duk sun zama musu matsala. Su za su yi fafutuka su nemi abin da za su ci, su za su yi fafutuka nemo abin da za su sha, su za su yi fafutukar matsuguni, su za su yi fafutukar rashin lafiya don neman lafiya. Waɗannan abubuwa duka sai suka zamo ga ɗan adam na farko sababbin abubuwa ne. Wanda ya fito daga gidan aljanna bai taɓa sanin wahalar duniya ba, lokaci ɗaya kwatsam ya zo ya fuskanci waɗannan abubuwa tare gaba ɗaya. To lalle daga nan ɗan adam ya fahimci cewa tafiyar fa tana da wahala ƙwarai da gaske. Haka yayi ta tafiya. Wannan abin da Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa Annabi Adam da Hawwa cewa idan suka fito daga gidan aljanna za su wahala, shine yake tabbata. La yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, za ka wahala. To ta wannan wahalar ita ce yanzu suka fara ji. Haka suka yi har lokacin da mutuwa ta zo ta ɗauke su, suka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan tafiyar da suka yi a cikin rayuwarsu, tsawon rayuwar da Allah ya yanka musu a bayan ƙasa, sun ji wahalhalu, sun ga abubuwa iri-iri wanda a lokacin da suke gidan aljanna ko tunaninsu ba sa yi, ba su ma bai ma taɓa zuwa musu a rai ba, sai gashi lokaci guda sun fuskanci su. To shine ya ce ta'iba fihi Adam, Annabi Adam ya wahala a cikin wannan tafiya.
Sannan wa naha li ajlihi Nuhu, Annabi Nuhu alaihi salam shi ma yayi kuka, kuka na damuwa, na bakin ciki, bisa abin da ya gani daga mutanensa da irin yadda suka karɓi kiransa da bijirewa da girman kai, matuƙar girman kai, da saɓa wa umarninsa, da yi masa izgili iri-iri, da ƙoƙarin cutar da shi. Haka ya zauna shekara 1000 ba shekara 50 yana ta yi musu da'awa, yana ta kiransu hanyoyi daban-daban ya yi ta bi na ya ga cewa ya ganar da su kuskuren abin da suke kai na bautar wani Allah, su dawo su riƙe Allah subhanahu wata'ala su bauta masa. Ya rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa naharan falam yazidhum du'a'i illa firara. Bi kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Haka yayi ta gaya musu, haka yayi ta kokawa gurin Ubangiji, ya ce cewa ya Ubangiji, na kira mutane na dare da rana, wato cikin kowane lokaci, kowane yanayi, cikin kowaɗanne irin sa'o'i da Allah subhanahu wataala ya halicci duniya a kansu, dare ko rana, to na yi wa'azi, na yi wa'azi da rana, na yi wa'azi da daddare. Falam yazidhum du'a'i illa firara, amma wa'azi na bai ƙara musu komai ba sai gujewa. Ina wa'azin kamar ina ƙara musu wuta na guje mun, suna ƙara juya min baya a guje. Wani kullama da'awtuhum litaghfira lahum, nazanto duk sanda zan kirawo su domin su karɓi wannan addini, su kaɗaita ka da bauta, ka gafarta musu abin da suka yi na laifuffuka a baya, wato ka yi musu gata, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, sai su sanya ‘yan yatsunsu a cikin kunnuwansu, wato ba ma za mu saurari abin da kake faɗa ba, ba mu yarda ma mu ji muryarka ba, ballantana mu ji abin da kake faɗa, ballantana mu fahimta, ballantana mu yarda da kai. Wastaghshaw thiyabahum, su lulluɓe jikinsu da tufafinsu, ba ma za su yarda su ji ba, ba za su yarda ma su gan shi ba, ba za su ma yarda su yi ido huɗu da shi ba. Wa asarru, suka doge akan laifinsu na bautar wani ba Allah ba, wastakbaru istikbara, suka yi girman kai, iya matuƙar girman kai, suka yi iya matuƙar girman kai. To shi ne yake gaya wa Allah ba irin salon da bai gwada ba. Thumma inni da'awtuhum jihara, sannan na kirawo su da babban murya. Thumma inni a'lantu lahum, sannan na bayyana musu kiran, wa asrartu lahum israra, na yi musu kiran a ɓoye. Amma duk da haka ya rasa waɗanda za su yi imani da shi, bai ga wani amfanin abin da yake yi musu ba. Saboda haka ya ci gaba da jurewa wahalhalinsu, ya ci gaba da jurewa izgilinsu da girman kansu, da yadda suke bijire masa, da yadda suke nuna masa ƙyama a cikin mutane. Haka ya ta yi har ya hamsi abin alfa sanatin ila 50 am, shekara 1000 ba 50, sannan aka samu ‘yan kaɗan suka yi imani da shi. Ba ma amana ma'ahu illa qalil. Allah ce ba waɗanda suka yi imani da shi ‘yan kaɗan cikin wannan shekaru. To kullum abin sai ya zanto gaba yake. Iyaye suna gadarwa da ‘ya'ya, ‘ya'ya su gadarwa da ‘ya'yansu, haka abin ya yi ta tafiya tsare ku bayan tsare ku. Duk wanda aka haifa, maimakon ya kama turbar imani da Allah subhanahu wataala, sai ya turbar iyayensa. Shi ma sai ya taso da girman kai da ƙiyayya da cin haushin Annabi Nuhu alaihi salam. To haka abin kullum yana ƙara lalacewa, yana ƙara taɓarɓarewa. To daga nan Annabi Nuhu alaihi salam ya daga hannu ya yi wa al'ummarsa addu'ar Allah ya halaka su, saboda tura ta kai bango. Duk wani uzuri da zai yi musu ya yi musu, duk wani hanzari da zai ba su ya ba su. Ce rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara, innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Ce ya Ubangiji, kada ka bar wani mai zaman gida a bayan ƙasa, kakka bar wani ɗan adam da zai rayu a cikin gidansa a bayan ƙasa. Innaka in tadharhum, ya Ubangiji, in ka bar su, Yudillu ibadaka, za su ci gaba da batar da bayanka. Wala yalidu illa fajiran kafara, kuma ba wanda za su haifa sai fajiri kafiri, fajiri mai yawan kafirci. To haka wannan girman kan yasa suka ƙaryata Annabi Nuhu alaihi salam. Shi kuma Annabi Nuhu alaihi salam haƙurinsa ya ƙare, ya kula cewa da awarsa ba abin da take ƙara musu sai girman kai, sai taɓewa. Ba abin da suke yi masa sai wulaƙanci yake nuna masa. Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana ce kazzabat qablahum qaum nuh fakazzabu 'abdana wa qalu majnunun wazdujir. Ce kafin Quraishawa su ƙaryata ka ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mutanen Annabi Nuhu manzo na farko haka suka ƙaryata shi. Fakazzabu 'abdana, suka ƙaryata bawanmu, wa qalu, suka ma fito suka ce majnunun, mai taɓin hankali ne, wazdujir, aka kyare shi, aka nuna masa kyara da tsana. Allah ce fada rabbahu anni maghlubun fantasir. Ya daga hannu ya roƙi ubangijinsa, ya ubangiji, an fi ƙarfi na, an rinjaye ni, ya ubangiji ka taimaka, ya ubangiji an fi ƙarfi na, Allah ka kawo taimakonka. Fa fatahna abwaaba as-sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qadir. Nan take Allah subhanahu wata'ala ya yarda cewa lalle an zalunci Annabi Nuhu, kuma ya yi iya abin da zai yi, duk wani ƙoƙari da zai yi yayi, kuma saƙon da Allah ya ɗora masa ya isar ya isar. Saboda haka babu wata kasawa ko gajiyawa ta ɓangaren sa. Don haka taimakon Allah gashi nan tafe. Fa fatahna abwaabas sama, sai muka buɗe ƙofofin sama, bima'in munhamir, da wani ruwa mai kwarara. Ka duba Ubangiji don ya nuna maka yadda al'amarin ya balle, ya ce abwabas sama'i, ƙofofin sama duk muka buɗe su, bima'in munhamir, da wani ruwa mai kwarara, wa fajjarna al-arda uyunan, sannan muka bubbugo da idanun ruwa ta ƙasa, ƙasa ta bubbugo da ruwanta, sannan sama ita ma ta sako ruwanta. Faltaqa al-ma'u ala amrin qad qadir, ruwan ya haɗu akan wani al'amarin da an riga an ƙaddara shi. Allah ya riga ya ƙaddara faruwarsa. Shine anan Allah subhanahu wataala ya tsayar da Annabi Nuhu, amannahu ala zati alwahin wa dusur tajri bi a'yunina jaza'an liman kana kufir. Muka ɗauke shi akan jirgin ruwa wanda yake da alluna na katako da ƙusoshi, tajri bi a'yunina, yana tafiya yana gudana akan ruwa akan idanunmu, akan idanuwanmu. Allah ce jaza'an, sakamako ne, liman kana kufir, ga wanda aka kafircewa, shine Annabi Nuhu alaihi salam. Haka Annabi Nuhu ya ga abin da ya gani daga mutanensa tsawon shekaru. Don haka ya kirawo Allah, nan take Allah ya ansa masa. Ce la wala qad nadana nuh wala qad nadana nuh fala ni'mal mujibun wa najjaynahu wa ahlihi min al-karb al-azim wa ja'alna dhurriyyatahum al-baqin. Allah ce hakika Annabi Nuhu ya kirawo, madalla da masu ansa kiransa, shine Allah. Najjaynahu wa ahlihi, muka tserar da shi, shi da iyalansa, min al-karb al-azim, daga wani babban bakin ciki, shine ruwan tufana. Sannan waja'alna zurriyatahu humul baqin, muka sanya zurriyarsa su ne waɗanda suka yi saura. To haka wannan tafiyar a wannan hanyar ta Annabi Nuhu alaihi salam haka ta kasance tsawon shekarun da ya yi, shekara 50,000, haka ya yi su cikin wahala, haka ya yi su cikin garari, haka ya yi su cikin gwagwarmaya, amma ƙarshe ya kai ga cimma abin da yake nema wurin Allah. Shi duk wannan wahalar bai yi ta a banza ba. Shi yasa ya ce wa tarakna alaihi fil akhirin salamun ala nuhin fil alamin inna kadhalika najzi al muhsinin innahu min ibadina al mu'minin. Allah ya yabe shi, yace kuma wa tarakna alaihi fil akhirin, muka bar masa kyakkyawan yabo a cikin 'yan baya har alkiyama ta tashi, za a ambaci Nuhu kuma za a yabe shi. Haka nan Ubangiji yace salamun ala Nuh, aminci ya tabbata ga Annabi Nuhu, fil alamin, cikin talikai, Inna kadhalika najzi al-muhsinin, mu kamar haka ne muke sakawa masu kyautatawa. Innahu min ibadina al-mu'minin, kuma lalle shi yana daga cikin bayanmu masu imani. To wannan ita ce tafiyar Annabi Nuhu alaihi salam da irin yadda ya game da wahalhalu, wanda shine farkon annabin da Allah subhanahu wataala ya aiko a bayan ƙasa, shine awwalur rusul, farkon manzanni. To ga wahalar da ya sha, don haka tafiyar haka ɗabi'ar ta take, haka nature tafiyar take. Dole ka yi haƙuri idan har kana so ka kai ga inda Annabi Nuhu alaihi salam ya kai. Allah ya bar masa mai kyau a cikin ‘yan baya. Sannan malam ya ce wa rumiya fin naril khalil, aka jefa badaɗayin Allah Annabi Ibrahim alaihi salam, zaɓaɓɓen Allah Nabi Ibrahim. Allah ya zaɓe shi kamar yadda ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Allah ya zaɓi Annabi Nuhu, ya zaɓi ainihin Annabi Adam, ya zaɓi Annabi Nuhu, haka da ya zaɓi Ibrahim wa ala Imrana da iyalan gidan Imran, ya zaɓe su alal alamin, ya fifita su akan sauran halittun zamaninsu. Allah ya riƙe shi badaɗai, alkhulla shine ƙololuwar soyayya da babu sama da ita. Haka Allah ya riƙe Annabi Ibrahim badaɗayinsa. Wanda Allah ya takhadha Allahu Ibrahim khalila. Allah ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin badaɗayinsa. Sannan ya bashi shiriyarsa tintini tun ba a je ko ina ba, Allah ya bashi shiriyarsa. Ce wa laqad atayna Ibrahima rushdahu min qabl wa kunna bihi alimin. Hakika mun bawa Annabi Ibrahim shiriyarsa tintini tintini, kuma mun kasance waɗanda muka san da shi. Allah ya sifanta shi da cewa inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'amihi ishtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim wa atainahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin. Haka Ubangiji ya sifanta shi da waɗannan sifofi, yace inna Ibrahim, lalle Annabi Ibrahim kana ya kasance ummatan, shugaba ne abin koyi, shine umma, shugaba ne wanda ya kamata ko ya wajaba kowa ya koyi da shi. Qanitan lillahi, mai da'a ne ga Allah, mai biyayya ne ga Allah, hanifan, mai karkace, mai kaucewa dukkan wata banna, wanda yake kaucewa duk wata banna, mafi girman banna ita ce shirka da Allah. Walam yakun minal mushrikin, bai taba kasancewa cikin mushrikai ba, bai taba shirka ba. Shakiran li an'umihi, mai gode wa ni'imomin da Allah ya masa ne. Ijtabahu, Ubangiji ya zaɓe shi, wa hadahu ila siratal mustaqim, ya shiryar da shi zuwa ga tafarki madaidaici. Wa atainahu fid dunya hasana, muka bashi kyakkyawar rayuwa a nan duniya da kyakkyawan sakamako, wa innahu fil akhirati lamina salihin, kuma lalle a lahira yana daga cikin mutanen ƙwarai. To duk da wannan ɗaukakar da Allah ya wa Annabi Ibrahim alaihi salam, to amma dai hanyar da yake bi hanya ce mai wahala, kuma ba a ɗauke masa wannan wahalar ba, duk da matsayin da yake da shi, da girman da yake da shi, da ɗaukakar da yake da ita, da irin kyawawan sifofin da Allah subhanahu wataala duka ya sifanta shi da su ɗin nan. Qanitan li ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikeen. Duk waɗannan sifofin da Allah ya sifanta shi da yaban da ya masa, amma dai Allah ya nuna mana cewa hanyar da yake kai hanya ce da take cike da wahala. Don haka yayi fama da mutanensa su zo su kaɗaita Allah, su daina bauta wa taurari, su daina bauta wa taurari, su daina bauta wa wata, su daina bauta wa rana, su daina bauta wa gumaka, su bauta wa Allah subhanahu wataala shi kaɗai. Wannan ta fusata su har aka samu wasu suka ce harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Ku ƙona shi da wuta, ku taimaka wa allolinku idan har ku masu aikata taimakon ne, wato ku masu taimakon allolinku ne, to ku ƙona annabi, ku ƙona Ibrahim, kar ku ƙyale shi. Kaga tun daga nan sun faɗi. Mutumin da zai ce zai taimaka wa Allahnsa kada a kai shi ƙasa, kaga Allah shi da zai taimake shi shine yake taimakon Allah. Wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Amma da ƙarshe bayan sun kunna wuta tana ci ganga-ganga, suka jefa Annabi Ibrahim a ciki, kullu ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim.
Sai muka ce ya ke wuta, ki zamo sanyi, kuma sanyin ya zanto abinci. Kada ki sanyi ƙarar da an sa shi kuma za ta zai daskare. Daga zafi ki dawo sanyin da zai sa kuma ya daskare ya mutu. A sanyi tare da abinci. Ala Ibrahim. Allah subhanahu wataala ya ce wa aradu bihi kaidan faj'alnahum al-akhsarin. Sun so shi da kaidi, sun so shi da makirci, sun so halakar da shi, amma muka sanya su su ne mafi ƙasƙanci, mafi asara. To kaga ashe idan har mutum irin Annabi Ibrahim badaɗayin Allah da yake da irin wannan gata a gurin Allah, a cikin tafiyarsa zuwa ga Allah ya gamu da wannan wahalhalu, kai menene yasa zaka ce kana tsammanin ka samu hutu? Ka samu hutu kai ka yi tafiyar lami lafiya ba tare da ka gamu da tangarɗa ko kaɗan ba, ba za ta yi ba. Waɗannan in akwai waɗanda za a yi musu irin wannan gata da waɗannan ne, amma ka ji irin yadda suka gamu da ƙalubale. To daga cikin ma irin ƙalubalen da ya gamu da shi da ɗansa shine wa utji'a lidhabhi Isma'il, aka kwantar da Isma'il domin a yanka shi. Wannan ishara ce zuwa ga abin da ya faru na jarraba ko jarrabawa da Allah ya yi wa Annabi Ibrahim da ɗansa Ismail, wanda Allah subhanahu wataala ya masa albishir da shi. Shi fa basharnahu bi ghulamin halim, muka yi masa albishir da wani yaro mai juriya mai haƙuri, shine Annabi Ismail. Falamma balagha ma'ahu sa'ya, lokacin da ya kai munzalin da za a yi aiki tare da Annabi Ibrahim, wato ya girma ya isa a fita da shi zuwa aiki, zuwa noma, sai Annabi Ibrahim ya mafarki. A cikin mafarkin aka umarce shi da cewa wannan ɗan nasa da aka yi masa albishir da shi ya je ya kwantar da shi ya masa yankan rago. Abinda aka sa shi kenan shi ne ce ya bunai inni ara fil manami anni azbahuk fanzur ma za tara. Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Yace ya ɗana, ya ɗan ƙaramin ɗana, inni ara fil manami anni azbahuk, ina gani a mafarki gani nan ina yanka ka, na gani a mafarki ina yanka ka. Mafarkin annaba gaskiya ne, mafarkin annaba ba tarkace irin mafarkin mu, a da abin da suka gani a yadda suka gani shi din haka yake. Saboda haka ya san wahayi ne daga Allah subhanahu wataala cewa ya kama ɗan nan nasa da ya wahala ya yi shekaru bai samu ba, yanzu Allah ya bashi, aka yi masa albishir da shi a ci to kama shi ka yanka shi. Bayan ya kai munzalin lokacin da za a more shi, za a amfana da shi, za a ce ka yanka shi. Ce ya bunai inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. To ba ka gani, yi tunani me ka gani, yi tunani me ka gani, a yanka ka ko ka a yanka ka. Da ya buɗi baki sai ce ya abati, ya babana da nake son shi. Wannan ta'un ɗin ya abati, ta'un ce da take nuna girmamawa da soyayya da ƙauna. Bai ce ya abi ba, sai ce ya abati, mana ya babana da nake ƙaunarsa, nake son shi, nake girmama shi. If'al ma tu'mar, zai ka zartar da abin da aka umarce ka. Satajiduni insha Allah min as-sabirin, in Allah ya yarda za ka same ni cikin masu haƙuri. Allah ce falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadaynahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin inna hadha lahuwa al-bala'u al-mubin wa fadaynahu bi dhibhin 'azim. Falamma aslama, yayin da suka sallama wa Allah, da shi da uban da ɗan suka sallama wa Allah, wa tallahu lil jabin, ya kwantar da shi ta gefen goshinsa, irin kwantar wanda ake yi da rago dan a yanka shi, aka yi masa tallahu lil jabin, ta ɓangaren goshinsa da zai yanka shi.
Hadainahu, sai muka kira shi, ya Ibrahim, ya Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, ka gaskata mafarkin da kai, ka gaskata mafarkin da kai. Saboda haka inna kadhalika najzil muhsinin, kamar haka muke sakawa mutane masu kyautatawa. Inna hadha lahu al-bala'ul mubin, lalle wannan jarraba ce karara, jarraba ce karara, kuma ya ci jarabawa, ya ci jarabawa. Allah ya jarraba shi duka cewa zai fifita abin da zuciyarsa take so ko abin da Allah yake so. Zuciyarsa tana son ɗa, Allah ya ba shi ɗa, ɗan nan ya girma, ya kai lokacin da za a more shi, lokacin moriyarsa, a ce to je ka yanka shi kuma. A ga cewa yanzu zuciyarsa son zuciyarsa zai bi ko zai bi umarnin Allah. To an jarraba shi an ga cewa umarnin Allah shine sama da komai. Saboda haka shi yasa Allah ce wannan shine ita ce jarrabawa qarara, na zala huwa al-bala'ul mubin wa fadainahu bi dhibhin azim, muka fanshe shi da abin yanka wanda yake mai girma. To kaga wannan jarraba ce ga duka su biyu, jarraba ce ga uban da ɗan, Annabi Ibrahim da ɗan nasa Ismail, kuma dukkaninsu sun ci jarrabawa. Shi yasa Allah ya yabi Annabi Ismail, wa kur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana 'inda rabbih mardiya. Haka Allah ya yabe shi, ce mutum ne mai cika alkawari, sadiqal wa'di, da zai ga alkawari ba zai karya shi ba, kuma manzo ne annabi, kuma ya kasance tsaye yake akan iyalansa, yana umartar su da sallah, yana umartar su da zakka, wa kana inda rabbih mardiya, kuma ya kasance yardajje ne a gurin ubangijinsa. Wannan ita ce ƙololuwar abin da ake so a samu, ya samu, shi ne yarda, yarda daga Allah, wa ridwanu min Allah akbar. To wannan ita ma jarrabawa ce a cikin tafiyar, a tafiya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, wanda waɗannan annabawa duk sun gamu da ita kuma sun cinye jarrabawar. Idan har waɗannan annabawa masu wannan girman daraja, masu girman alfarma a wurin Allah, Allah bai bar su haka ba sai da ya jarraba su. To ina ga wanda ba su ba, bai kai matsayinsu ba, babu shakka shi ma in yana son ya kai ga cimma abin da suka ce, to shi ma ya yi ainihin biyayya ga umarnin Allah. Su dai an jarraba su kuma sun ci jarrabawa, don haka wannan hanyar mai wahala sun ƙetare ta. Wata shi yasa Allah ce wata rakna alaihi fil akhirin salamun ala Ibrahim kadhalika najzi muhsinin innahu min ibadina almu'minin. Shi ma haka Allah ya bi shi, ya ce wata rakna alaihi fil akhirin, haka muka bar yabo mai kyau gare shi a cikin ‘yan baya. Salamun ala Ibrahim, abinci ya tabbata ga Ibrahim. Kazalika najzi al-muhsinin, kamar haka ne muke sakawa duk wanda suka kyautata. Innahu min ibadina al-mu'minin, lalle shi yana daga cikin bayan mu'minai. Sannan mala ya ce wa bi'a Yusufu bi thamanin bakhsin wa labitha fi as-sijn bid'a sinin. Aka sayar da Annabi Yusuf, Yusufu as-Siddiq, aka sayar da shi bi thamanin bakhsin, da ‘yan kuɗi kaɗan, ‘yan kuɗi da ba su taka karya sun karya ba, wanda wannan ita ce farin tafiyarsa cikin wannan hanya mai cike da jarabawa. Daga nan aka fara yi masa jarabawa daga wannan matakin. Wa bi'a bi thamanin bakhs, a lokacin da ‘yan uwansa suka je suka jefa shi a wata ƙwararramar rijiya, suka tafi suka bar shi da niyyar ya mutu, yunwa ta kashe shi. Amma Allah subhanahu wataala ya so zai fitar da shi saboda wannan jarabawar ya cinye ta. Waja'at sayyaratu arsalu waridahum fa adla dalwa qala ya bushra hadha ghulam asarruhu bida'a wallahu alimun bima ya'malun. Yana cikin kwararramar rijiyar nan, ja'at sayyaratu, sai wasu matafiya sun zo wucewa, sai suka zauna domin su yi hutu.
Su ɗan huta kafin su ci gaba, su tsaya da zango. Fa arsalu waridahu, sai suka aika mai nemo musu ruwa, je samo musu ruwan sha. Ya hango rijiya, ya je jefa gugansa. Fa adla dalwahu, ya jefa gugansa. Nabi Yusuf yana yaro ƙarami ya ga guga, ya riƙe guga, shi kuma ya zata cewa ya ciko gugansa ne da ruwa. Ya jawo shi da kyar, yana jawo shi ga wani yaro kyakkyawa kamar mala'ika. Ce ya bushra, ya bushara ta, ya farin ciki na, haza gulamun, ga wani yaro kyakkyawa. Je nuna wa ‘'yan uwansa, asarruhu bida'a, sai suka wato rufe shi a matsayin kayan kiri, wato a matsayin kayan kasuwanci, ba da komai ba saboda su nuna cewa bawan su ne, sayo shi suka yi. Da haka yanzu duk wanda suka je za su sayar masa ne akan cewa kayan su ne na kasuwanci. Ba su san wane ne ba, ba su san ko me zai zama nan gaba ba, ba su san ɗan annabin Allah, ɗan annabin Allah, ɗan annabin Allah, ubansa annabin Allah, kakansa annabin Allah, kakan babansa annabin Allah, Yusufu ibnu Yaqub ibnu Ishaq ibnu Ibrahim. Ba su sani ba. Saboda haka su suna ganin ga wani abu za su je su yi kasuwancinsa, suka mai da shi kayan kasuwanci. Allah yana sanar da abin da suke aikatawa. To shine Allah ce wa sharahu bi thamanin bakhsin darahim ma'duda wa kanu fihi min az-zahidin. Haka suka je suka sayar da shi da ɗan kuɗi kaɗan, darahim ma'duda, ɗan dirhamomi ne ƙididdigaggu, wa kanu fihi min az-zahidin, ta nuna rashin damuwarsu da shi, amma ba su ɗauke shi da wata daraja ba. Suwaye sharahu bi thamanin bakhs, suka sayar da shi da ɗan kuɗi kaɗan? Magana biyu ce ta malamai. Wasu suka ce alladhina sharahu bi thamanin bakhs su ne ƴan uwansa, wato lokacin da suka jefa shi cikin kwararramar rijiya, suka koma suka ɗan ɓoye su ga me zai faru. Yayin da suka ga wannan fatake sun zo sun fito da shi, sai suka rugo suka ce bawan su ne, daman suna neman sa ya gudu, amma tunda ya zama musu fitina, in za ku saya ku saya. Saboda haka sai suka ce ko nawa za ku saya, ko ma nawa ku bayar, mu so muke ne kawai ku raba mu da shi. To shine wasu suka ce su ne suka sayar da shi, wasu kuma suka ce a'a, su waɗanda suka ɗauko shi ɗin su suka je suka sayar da shi a Masar, amma sun nuna cewa kayansu ne na kasuwanci, ma'ana su ma sayo shi suka yi, ba wai tsinto shi suka yi ba. Saboda haka suka sayar wa mutanen Masar, shine wannan Azizu Masar ya saye shi. To shi ne yake cewa wala bisa fi sijni bid'a sinin. Sannan kuma wata jarrabar ta gaba, bayan jarrabar da ya shiga ta matar Azizu da irin yadda ta neme shi ya ƙi yarda da ita, shirya masa makirci, ta haɗa kai da wasu matan gari, aka shirya masa makida iri-iri, duk ya tsallake. Ƙarshe dai suka ga cewa shi da kansa ya roƙi Allah, rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min al-jahilin. Yace ya ubangiji, as-sijnu ahabbu ilayya, na fi son kurkuku, kai da kurkuku ya fi akan ni abin da suke nema na da shi. In ba ka raba ni da kaidinsa ba, ka kawar min da kaidinsa ba, sai in karkata, kuma da ƙarshe in zama cikin jahilai wawaye marasa hankali. Saboda haka da ƙarshe suka ga cewa kawai su je su rufe shi. Bayan duka ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات لا يسجننه حتى حين. Bayan duk sun ga alamomin da suke nuna cewa ba shine ke da laifi ba, duk wata hujjar da take nuna wanke Annabi Yusuf daga zargi sun ganta, shine min ba'di ma ra'ul ayat, bayan sun ga alamomi da shaidu masu tabbatar da cewa Annabi Yusuf bai da laifi, kuma suka ce bari kawai su je su rufe shi, saboda wannan matar babban mutum ce, bai kamata a kwaye mata baya ba, a zo a kunyata ta a gari a ce ita ce mai laifi, gara kawai a manna masa laifin tunda ce daman sayan shi aka yi bawa ne. To shi ma kuma ya fi san a kai shi kurkuku ya rabu da tsiyarta da kuma fitinarta. To a nan kuma dakhala ma'ahu sijna fatayan, sai wasu samari guda biyu suka shiga kurkuku tare da shi. To a nan ne suka yi mafarki. Su waɗannan samari guda biyu da suka yi laifi aka kulle su tare da shi suka yi mafarki.
Ɗayansu ya ce qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra wa qala al-akharu inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru minhu nabbi'na bi ta'wilihi inna naraka min al-muhsinin. Da ya ce masa shi ya gan shi yana tatse giya, ɗaya kuma ya ce ya gan shi yana ɗauke da gurasa a kansa tsuntsaye suna caccaka. Suka ce don haka ka ba mu fassarar wannan mafarkin namu, muna ganin ka mutumin kirki ne. Cewa da suka inna naraka minal muhsinin, kuna ganin ka mutumin kirki, eh za su iya fahimtar haka. Da a ɗabi'a waɗanda suka shiga kurkuku sukan zama kamar abokai, sukan zauna su yi taɗi, kuma kowa yakan faɗi me yayi aka kulle shi, ko dai abin da aka yi masa zargi ko ba gaskiya ba ne, ya ce ka ci sharri aka yi iri iri kaza iri kaza, wanda kuma ya san yayi laifin, ce mu muka yi kaza muka yi kaza muka yi kaza, tunda an riga an tabbatar da zarginsa, an tabbatar da laifinsa, an kulle shi. Kowa yakan ba da labarin abin da ya tun daga nan za su gane tsarkin zuciyar Annabi Yusuf alaihi salam, tunda suka ji labarinsa da irin dalilin da ya sa ya shigo kurkuku, sannan da irin yadda za su ga mu'amalarsa da su, da yadda za su gan shi yana tsayar da sallah, yana kula da ibadarsa, tunda ya fito daga baitin nubuwa, daga gidan annabci ya fito. Babansa Annabi Yaqub, kakansa Annabi Ishaq, kakan babansa Annabi Ibrahim. Saboda ya fito daga gidan annabta, haka ya fito min baiti salah, gidan mutanen kirki. Da haka wannan tarbiyyar da yake da ita za ta bayyana a zamansu da shi. Saboda sun ga yadda yake bauta Allah, yadda yake da kyakkyawar mu'amala. Da haka sai suka je suka gaya masa ga mafarkin da suka yi. To shine a nan Annabi Yusuf alaihi salam ya musu wa'azi, ayati kuma ta'amun turzaqani illa nabba'tukuma bi ta'wili min qabli an ya'tiyakuma dhalikuma mimma 'allamani rabbi inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billah wa hum bil akhirati hum kafirun taba'tu millata aba'i Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub ma kana lana an nushrika billahi min shay' dhalika min fadlillahi 'alayna wa 'ala an-nasi walakinna akthara an-nasi la yashkurun. Ya sahibai sijni arbabun mutafarriquna khairun am Allahu al-wahid al-qahhar. Har zuwa ƙarshe yayi ta gaya musu Allah, ya ta gaya musu tauhidi, tunda yanzu sun kawo kansu suna buƙatar wani taimako daga wajensa, to bari ya yi amfani da wannan ya karantar da su tauhidi. Duk wanda yake aikin taimakon kai da kai da aikin jin kai, idan mutum ne mai hammun da'awa, kada ya zanto kawai ƙoƙarinsa ya ciyar da mutane abinci, ya ba su magani su tafi su je su gaba da abin da suke yi, in shirka suke su je su gaba da shirkar su, in saba Allah suke. Wannan ba shine gata ba. Ka taimaka musu, amma kuma shi taimakon da yafi wanda zaka ba su na zahiri. In zaka tara su ka taimaka musu da abinci, to zan ka shigar da sha'anin da'awa a ciki. Ka nuna musu idan ka san cewa mutane ne waɗanda suke da gazawa, ko dai ba su fahimci Allah ba, suke da gazawa cikin ibadarsu, kai ƙoƙari ka haɗa da'awarka, ciyarwarka, wannan charitable activities da kake yi, ka haɗa shi da harkar da'awa. Ka haɗa shi da harkar da'awa. Saboda haka yanzu suna neman wani amfani daga wajensa, saboda haka sai amfani da wannan damar tunda yanzu suke da buƙata a wajensa, kuma gashi su da kansu sun ce inna naraka minal muhsinin, kana cikin mutanen kirki, haka muke ganin ka. To shi ne ya fara gaya musu cewa to yana da ubangiji da yake bautawa, ba gumaka yake bautawa. Wannan kuma abin da zai koya musu Allah ne ya koyar da shi, wanda yake nuna maka an masa wahayi a lokacin. Ce zalika wa mimma allamani rabbi, ce na bar addinin inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billah, na bar addinin mutanen da ba su imani da Allah ba, kuma sun kafirce ranar lahira, ba na bin addinin su, na bi addinin iyayena Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub. Bai yiwa mu yi shirka da Allah. Ya shiga gaya musu tauhidi tsantsa. Sai da ya gama gaya musu tauhidi cikin sai ya sanyi, sannan sai kuma ya gaya musu fassarar mafarkin su. Amma ahadukuma fa yasqi rabbahu khamra, wa amma al-akhar fa yuslabu fa ta'kulu at-tayru min ra'sihi, qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan. Ce ɗayan ku zai koma bakin aikinsa, dama yana shayar da sarki ne giya, zai koma, ce an wanke shi ya koma bakin aikinsa. Ɗayan kuma za a tsire shi, za a tsire shi, ta'kulu at-tayru min ra'si.
Tsire shi, tsuntsaye su caccake shi, caccaki kansa. To dan kada wani ma ya ce shi ko ba haka ya ba, ko ba mafarkin ba haka yayi ba, shi ƙarya yake, ko da ce qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan. Maganar abin da kuke matawa akan sa an riga an gama, ba kuma no going back, babu maganar komawa baya kuma. To shine ya dubi wanda ya tabbatar cewa zai tsira. Wa qala alladhi dhanna annahu najin minhu madhkurni inda rabbika fa ansahu ash-shaytanu dhikra rabbih falabitha fi as-sijni bid'a sinin. Ya ce wa shi wanda ya tabbatar da cewa zai tsira, shi wannan mai shayar da sarki, ya ce ka tayar da magana ta a wajen mai gidanka, in ka koma an mai da kai bakin aikinka, ka kai masa kayan shaye-shayensa, to ka tayar da magana ta a gabansa, ce ku akwai wani bawan Allah kaza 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 kaza, don ya sake bincike, ya ƙara bibiyar maganar, a bincika a ƙara gano gaskiyar lamarin. An ɗaure shi bisa zalunci. To shi kuma da ya fita, fa an sahu shaytanu dhikra rabbih, sai shaytan ya mantar da shi ya tayar wa da mai gidansa magana. Shi wannan sai shaytan ya mantar da shi kan ya tayar wa da mai gidansa maganar. Fala bita fi sijni bid'a sinin. Annabi Yusuf ya ƙara wasu shekarun a cikin kurkuku, ce ya ƙara wajen shekara 7 bayan wannan. To duk wannan jarrabawa ce da Allah ya masa. Wasu sukan mayar da falabita fa an samu shaytanu cewa annabi Yusuf shine shaytan ya mantar da shi, maimakon ya nemi taimakon wurin Allah sai ya nemi wannan ɗan adam ya taimaka masa. Da wannan fassara ce ta wasu, to amma wannan fassarar ba haka take ba. Tunda in har mantawa yayi, me yasa za a yi masa uquba? Tunda falabita fi sijni biɗa sinin, ai uquba ce kenan ta biyo bayan mai bayan mantuwa. Mutumin da ya bisa mantuwa ai ba masa uquba. Sannan annabi Yusuf ai bai manta da ubangijinsa ba. Tun lokacin da suka zo ai musu fassara mafarkin, ba magana Allah ita musu ba. Shi zalikuma mimma allamani rabbi, zalika min fadlillahi alaina wa ala an-nas, arbabun mutafarriquna khairun am Allahu al-wahid al-qahhar. Allah ya ta musu magana, yana ce ya manta da ubangijinsa, ya manta da ubangijinsa. Sannan da yace uzkurni inda rabbika, ka tayar da magana ta a wajen mai gidanka, wannan akhdhu bil asbab, hada min bab al akhdh bil asbab. Komai yana da sababi, kuma al akhdhu bil asbab la yunafi tawakkul, baya cin karo da tawakkali. Dan kai riko da sababi baya cin karo da tawakkali. Ai wani abu ya taso a ce ai wani yana da hanya, yana taimakawa, ka je ka same shi ka ce to gashi gashi gashi, ina fatan ka taimaka mu. Wannan ba a cewa ka manta Allah. Shi a gurinka sababi ne, amma a zuciyarka ka san duk abin da zaka samu ba wai shi ne mai baka ba, Allah ne mai baka. Allah zai yi amfani da shi wajen a baka, amma ba wai shi ne zai baka ba. Allah shi ne mai bayarwa. Saboda haka abin da ya je ya ce uzkurni inda rabbika, wannan akhdhu bis sabab ne. Sannan ya ce wani shira bil minshar Zakariya, kuma an yanka Zakariya da al-minshar, wato zarto. Wannan babu wani abu alqur'ani ko a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake nuna cewa an kashe Zakariya kuma an yanka shi da zarto. Babu wata aya da ta nuna cewa shi Zakariya an kashe shi. Labarin Zakariya alqur'ani da inda yazo ba inda yake nuna ƙarshen sa an kashe shi. Haka nan babu wani hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake nuna haka, sai dai a tarihi marubuta tarihi suke faɗi wannan cewa Annabi Zakariya wani sarki Herodos cikin sarkin Ibrani ne, kuma sarkin Yahudawa ne ta ɓangaren Rumawa, lokacin daular Rumawa. To shine ya kashe, shine yasa aka kashe Zakariya, saboda Zakariya ya ƙoƙarin ya kuɓutar da yarsa daga, wato ‘yar Annabi Yahaya, ya kuɓutar da ita daga kisa. Wannan zamanin Annabi Musa, Annabi Isa alayhi salam.
Saboda haka shi kuma a dalilin wannan ya kashe shi. Ibn Ashur a cikin At-Tahrir wa Tanwir ya kawo wannan suratu Ali Imran, suratul Baqara, suratu Ali Imran ya kawo wannan. So amma dai babu wani nassi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake nuna haka. Wa zubiha as-sayyid al-hasur Yahya, shi kuma shugaba wanda yake kamamme Annabi Yahya. Annabi Yahya Allah ya sifanta shi da waɗannan sifofi guda biyu. Ya sifanta shi da as-sayyid, wato wanda yake shugaba ne, kuma hasur, wanda yake mai kame kansa ne. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحسورا ونبيا من الصالحين. Saboda Allah ya sifanta shi sayyidan wa hasuran, cewa shugaba ne kuma hasur. Hasur shine wanda yake kame kansa daga neman mata, daga yaudarar mata, daga fitinan mata. Ba kamar yadda wasu suke cewa ba, wai baya da sha'awa, an zare masa sha'awa, an cire masa sha'awarsa. Don har an cire masa sha'awarsa ba zai zama yabo ba. Ko kai ma aka cire maka sha'awarka haka zaka zama. So ba yabo bane dan an cire masa sha'awarsa bai yi sha'awar mata ba, amma a bar masa sha'awarsa ta kamar ta kowa, amma ya kame kansa, to anan yabo yake. Saboda haka yadda ake wasu ƙoƙarin su ce ai an sa shi baya sha'awa, shi baya da sha'awar mace, wannan ba yabansa suka yi ba, sun zare, sun kore yaban. Allah ce wa nabiyyan min salihin. To shi wannan ya tabbata cewa an kashe shi kamar yadda ya zo a cikin wasu ruwayoyi. Akwai ruwaya a cikin Musannaf Razzaq, akwai kuma ruwaya a cikin Mustadrak na Hakim. Ina ga lokaci yayi, za mu bari insha Allah a karatun bayan sallah, a karatun bayan sallah insha Allah za mu ci gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.